Nura, wace ƙasa ce a ƙasar da ka tafi ka ji ina ma a ce a nan kake?
Ba wacce ƙasa da ban yi misali sha'awar in zauna a ƙasar ba. Amma magana ta gaskiya, ba wani zancen ƙauyanci, saboda inda ka riga ka fita ka bar ƙasar ka, dole dama ka ci karo da abubuwa na mamaki.
Gaskiya ne.
Yanzu kamar Riyadh, na taɓa zuwa na wuce wata hanya, na fi sati ina wuce hanyar nake ganin wani abu. Wallahi na ɗauka gilashi ne, ashe hanya ce ba gilas ba. Sai da ta kai ta kawo wani lokaci can na zauna nake tambaya ne wanda yake ɗauka ta kai ni fili. Ce to ni akwai abin da yake bani mamaki, wajen ne na bani sha'awa, gilashi ne. Ya ce no, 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 ya ce no, ba glass, wai ba glass ba ne, wa hanya ce. Na ce to Ubangiji Allah ya ci gaba da rufa mana asiri.
Ka ɗauka a ƙofar Wambai ne ko ƙofar Nasarawa?
Na ɗauka Allah ya baka lada. A lokacin kenan, banda yanzu ai ka san an samu canji mu ma yanzu, magana da gaskiya.
Eh, gaskiya ne.
To shine dai abin da zan ce ko ya bani mamaki ko kuma amma an ce dai ƙauyanci ne, to ƙauyancin ne a gurin gaskiya.
Gaskiya ne. A ai ka san shi dama ilimin kenan dama.
Gaskiya ne, gaskiya, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Da baka san da shi ba. Ga shi ni ma yanzu kana bani ban sani ba, gashi ka bani labari ne ma. Kaga in Allah ya kai ni, wace ƙasa ce kace?
Ka Riyadh ne.
A Riyadh. To kaga ran da na je Riyadh na ga wannan abun zan ce hanya ce.
Eh. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Dubai kuwa da aka nuna mun dogon gini aka ce mun duk duniya fi kowanne tsayi, cewa ne to mota duk inda take a kai nan je in gan shi.
Eh.
Zai shiga daga cikin tarihi, na je har gindinsa na tsaya na kalla na kalla na yawa Annabi salati na juya na tafiya ta.
Ko baka ɗauki hoto a wurin ba?
Na ɗauki hotuna.
Yana nan muna na so a ce zan ga wata masu kallo masu gani.
Ina da hotuna ban to da shi nan ba, amma gaskiya ina da su. Ina da su, ina da su gaskiya. A ina da su ƙwarai da gaske. Ai waje ne da babu ƙauyanci, duk abin da ka gani kawai yayi ma za ka tsaya kai.
Eh, tunda wataƙila in ka tafi ba ƙara dawowa ba.
Ba za ka ƙara dawowa ba tunda Allah ne kaɗai yake da iko.
Eh, gaskiya. Manura, waye kake gani a matsayin madubinka lokacin da kake bal? Misali wani gwarzo ne naka wanda kake ganin shi kake koyon wasu dabaru na ƙwallo?
Lokacin da na taso ina ƙwallo akwai yayana yana ball. Wani lokacin nakan ɗan kalle shi ya ɗan dinga bani sha'awa yana burge ni.
Eh,
To daga lokacin kuma da na yi wayo na san menene a kalla a talabijin, na samu kaina a lokacin da su Romario kamar da Roberto Baggio suke ball.
eh,
To a duk lokacin da nake kallon Romario kawai sai nake ganin shi kamar wani abu daban. Saboda lokacin su Maradona duka sun yi wannan labari na ji wayo na bai kai a ce zan yi wani abun nan ba, sai dai a lokacin da na samu su Romario suna yi, magana ta gaskiya ina sanin me suke yi kuma na san koma menene, na ɗan yi wayo dai a harkar.
eh, za ka capture ɗin.
Na ji ga dan suna nickname ɗin ma dai da aka bani a da lokacin da na ɗan taso Maradona ne, to amma a lokacin ba ma dai sanin sa ne ba daga lokacin ban ma dai san kawai dai ni ban ma san me ba, na ji dai ana cewa kawai Maradona Maradona.
Eh, baka san waye shi ba, baka san ma me yayi ba. Kawai dai ka ji ƙaurin sunan. Eh,
To daga lokacin kuma da na ɗan yi wayo na san waye shi, na dawo sai nake kallon Romario kamar misali madubi na.
madubinka. Eh,
Amma dama can ni hankali na ba ma ya zuwa kan Turai kamar yadda nake kallon abokaina da muka tashi.
eh,
Na zo na samu kaina a Jigawa da nake ganin wasu 'yan bal da na zo na tarar a Jigawa kamar na gaba da ni, sai suka zama kamar su ne kawai abin da nake kallo.
eh,
Saboda ko Allah ya ji kan rai coach ɗinmu Ado Zubairu Ɗanbatta, ana ce mashi Adodo.
Allah ya jiƙan shi.
Muna zuwa, amin dan Annabi, muna zuwa abin da ya fara ce mana shine in muna so mu ci riba harkar nan mu kalli wayannan na gaba da mu.
Eh, saboda an ce bin na gaba bin Allah, kuma da na gaba ake gane zurfin ruwa.
To kuma mun ji maganar tasa, bin Allah kuma alhamdulillah.
Amma Nura, akwai abin da ya kamata in tambaye, kuma na san su masu kallo za su dinga tambaya su ce to shi Nuran nan wanda suka san ka sun sani.
Na'am. Gaskiya ne.
Wanda kuma yara irinmu da suka taso yanzu wanda ba su kalli wasan ka ba, za su ce to lamba nawa yake bugawa?
Gaskiya ne.
Eh,
To lokacin da na taso dai a bal da nake gaya ma kamar mun fara ta misali yara, ka san ita wannan ba a wani bambancewa.
eh,
Kawai wanda yake buga da kyau shi ake kallo, wannan babu position. Amma lokacin da na joinin Jigawa Golden Stars ina kwandila ina buga top striking ne. Striker ne ni lamba 9 a lokacin. Bayan na je Jigawa mai cin ƙwallon ne, babu laifi mun gode Allah gaskiya.
Me cin ƙwallon ne kai? Eh,
To lokacin kuma da na joinin Plateau United da Gombe United, shi ainihin coach da na je na samu a Gombe United kawai sai yake gani kamar gwara in raka masa striker, ma'ana in dinga supporting striker sa. Allah da ikonsa kuma ne Allah ya bani sa'a na dinga yi a hakan na yi har na gama a can.
Lamba nawa kenan?
Ina yin lamba 8 kenan saboda formation ɗin shine 4-4-2. Wani suna tafiya ina raka mai tafiya wani lokaci, wani lokacin kuma ni ake rakawa.
Eh,
To dai ina samun kaina irin wannan yanayin dan in za ka ci riba misali ita harkar ƙwallon ba ka cewa lalle lalle waje ɗaya za ka yi ko 7 ko 11 ko wani 9.
yanayin.
Duk inda ta riga ta kama kowane coach ya zo da irin kallon da zai ma da abin da zai gani riba zai ɗauka a jikinka. To duk inda ya saka sai kai ƙoƙari sai ka je ka abin. To haka dai na tashi ina yi. Nakan buga ma 9, zan buga ma 8, in buga ma 10. In ka jefa ni gefe ma 11 ko 7 duk zan buga ma.
Kawai za ka yi ba ruwanka.
A ƙwarai da gaske zan buga.
Kai a ɓangaren ka, wanne dan za ka ga akwai 'yan wasan da za ka ga Daga baya sun je wani matsayi a wasa, daga in suka zo kuma suka samu matsala kamar da ka samu ta gwiwa ka, sai ga sun zo sun koma sun zama masu horar da 'yan wasa.
Gaskiya ne.
Maimakon dai abu harkar gaba ɗaya, da yake ka san ita tana da shiga rai.
Tana da shiga rai.
In ma ba za ka buga ba, ka so ka dinga koya ma na ƙasa.
Gaskiya ne, gaskiya.
Kai a naka ɓangaren, me burinka da za ka, kana da burin ka zama coach, ko kuma a'a, kawai in ka gama, in ka daina gaba ɗaya, kawai ka daina gaba ɗaya?
Eh, gaskiya kamar dai yadda ka riga ka faɗa ɗin ne, misali dama ra'ayi kowa da irin nashi. Magana ta Allah, ni a nawa burin ba ni da burin wai na bar ball in koma in ci gaba da wasu harkoki ko na horar da 'yan wasa ko wani abu, a'a, babu. Ba ni da wannan burin. Ni dai kawai kwaɗayi na guda ɗaya a duniya shine in Allah Ubangiji ya taimake ni, ina da burin tunda Allah Ubangiji ya sa na ɗan san wasu kuma na da ɗan ido, in taimaka kamar misali yara masu tasowa. Dan duk inda misali muka je muna ɗan yin ball, mukan ga yara, za ka ba yaro shawara misali iyaka hankalinka.
Sa su a hanya.
In ka ba shi, sannan kuma inda wani abu da za ka yi na taimako ya samu wani abu da yake so a rayuwa, sai ka yi masa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yanzu akwai yara misali da muke ball da su, ba mu da halin misali mu ɗauke su mu kai su gurare, amma da halin da mun yi.
Amma kuma za kuna da halin da za ku ba shawarwari, ku ce ku yi kaza, ku bar kaza.
Alhamdulillah, mu ba shawarwari, mu ce su yi kaza, yauwa da sauransu. Tunda mun je guraren mun gani, akwai yaran da in ka ɗauke shi ka kai shi, wallahi ƙarƙari kawai ka ƙarfafa masa gwiwa. Amma duk inda ka kai shi zai buga, kuma shine abin da dama muka rasa misali a ɗan nan haka gaskiya.
Gaskiya ne. Eh, musamman arewacin Najeriya.
Ba ma samun mutane a arewacin Najeriya. Ba ma samun mutanen da suke misali sa abin a ransu su ɗauki nauyi su ce to bara mu jarraba. Tunda yaran nan kamar yadda kudu ake yi, tunda ai akwai wanda muke tafiya da su muna ganin su a can.
Eh, kamar yadda kudu suke yi. Gaskiya ne.
Wallahi ba ma harkar ce take kai su ba. Kawai ɗan ganin da suke kamar za ta yiwu sai su faɗa.
Eh, kuma sai Allah ya sa masa albarka.
Kuma sai yauwa.
Na san akwai ɗimbin matasa da suke kallon mu.
Gaskiya.
Kuma ka san babu wata al'umma da za ta ci gaba sai matasanta sun zama nagari.
Gaskiya ne.
Ko kuma matasan sun zama sun jajirce ba su zauna ba.
Gaskiya ne.
Kai a naka ɓangaren yanzu wane kira kake da shi ga masoyanka, ko kuma in ce masu kallon mu, musamman matasa? Maimakon abubuwa da yaro ga ya zauna yana zaman banza ko zaman kashe wando, ga sport ɗin ana yi, ga dai ball ɗin ba kuɗi mutum zai biya ba ya shiga, ga abubuwa da yawa kawai mutum ya shiga ne.
Mm. Mm.
Amma ya gwammace ya zauna a layi ko kuma ya zo ya ƙi zuwa makaranta ya yi sauransu. Wane kira za ka yi ma waƴannan?
Gaskiya shawara kira yana ɗan in aka ce misali abin da za a buɗe dogon al'amari ne. To amma ni dai a fahimtar da na riga na yi wa harkar nan misali, duk harkar da za ka yi a rayuwa, ba ma dai harkar ball ba ko ma wace irin harka za ka yi, abu dai na farko shine mutum ya sa gaskiya da amana. Gaskiya da amana wata aba ce da misali duk harkar da za ka yi a rayuwa za ta taimaka ma ka je inda kake so ka je. In dai har mutum ya ɗauke ta misali wata aba da zai yi ya samu abubuwan da yake so, tunda ai sana'a ce misali za ka iya yin ta, tana da nata ƙa'idoji, tana da nata misali duk wani abu da ka sani na doka da misali a cikinta. To idan har mutum ya ɗauke ta misali aba ta sana'a ko wani abu, ya yi gaskiya ya sa Allah a ransa kuma ya addu'a, Allah zai taimaka masa.
Ni sunana Shamsuddin Kaboni, a kusa da unguwar su Nura nake. So na san Nura iya abin da na sani. Nura mutum ne nagari mai halayen kirki sosai. Though dai muna buga ƙwallo da shi time to time. So na san Nura gaskiya ban taɓa ganin wani halaye nashi na rashin kyautatawa haka ga mu players da muke ƙwallo da shi ba haka. So ga 'yan uwana haka 'yan ƙwallo. So Nura muna yabonsa da halayensa na kirki nagari da yanda yake ba mu gudunmawa mun zo filin bal da shauran al'amuranmu na kullum game da Nura.